Wannan ya faru sanadiyar sata da aka min. Na an isko ni gida, an anshi kuɗi gare ni sama ga 500,000. Sannan akwai lokacin da aka ɓalle shagon, aka ɗibi kaya. Mahaifina da ƙanina suka ji an ɓalle shagon, ko da suka yunƙuro, an ɗaure gidan namu da gidajen maƙotanmu an ɗaure, aka kwashi kaya aka hita da su. Ina roƙon shi don Allah da girman Allah ya taimaki rayuwata, ya taimaki rayuwar 'ya'yana, domin ni mutum ne wanda Allah ya jarabta da lalura ta rashin gani, kuma na tsani bara, na tsani in zo in ce a bani. Don haka ina roƙo ga 'yan uwana al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su taimake ni da abin da zan saving ɗin rayuwata da ta iyalina, domin in kare mutuncin kaina da mutuncin iyalina.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari mai matuƙar ban tausayi. Nan da muke gani ne yana da lalura ta musamman, ma'ana lalurar makanta, wanda tun yana yaro ƙarami ya haɗu da wannan lalura ta makanta, a wanda yanzu haka bai gani ko kaɗan. To a lokacin da ya fuskanci wannan matsalar, iyaye ne sun yi iyayensu na ganin cewa ya dawo da gani ne, amma dai Allah bai nufi ganin nashi zai dawo ba. Wanda tun yana ƙarami babban abin da ya tsana shine yin bara, ya je ya ɗauki kwano ya je wurin al'umma ce a taimaka mai da wani abu. Wanda hakan ne yasa tun yana ƙarami ya fara sana'ar provision, wanda sannu sannu yana nan kasuwanci har ya kai ya bunƙasa, inda ya tara jari wanda ya kai na miliyoyin naira. Wanda hakan ne yasa har ya yi aure da haihe-haihe, wanda yanzu haka yana da mata biyu da kuma 'ya'ya takwas. Da gida, wanda duk har da gida ya gina duk ta hanyar wannan kasuwanci da kai. Sai dai kash, sannu-sannu saboda halin rayuwa da kuma halin miyagun ɗiya, an ka waye gari ɓarayi sun ka illata shi. Wanda tun daga farko dai an yunƙurin yashe mai shago, wanda an kwashe kusan majority na kayan da a cikin, mafi yawan kayan shago ne. Daga baya kuma ɗan jarin da yake da shi ya ɗan kuɗi, an ka bi shi har gida an ka anshe kuɗaɗen. Wanda bayan anshe ne ya ga cewa ba zai iya yin bara ba, ya bi wata hanya inda ya kama hanyar shigo da kaya daga ƙasar Nijar zuwa cikin garin Gusau ta hanyar Jibiya, wanda ake ce ma smuggle. Wanda bayan hawan ita wannan, ko in ce gwamnatin da ta wuce ta Buhari, an ka tsayar da shigo da irin wannan kayayyakin sun ka saya shinkafa da taliya da man gyaɗa ta hanyar ƙasa a nan jihar Zamfara da ma sauran bododin Nijar da Najeriya. Wanda haka ne yasa nan bawan Allah ya karye gaba ɗaya. Kasancewar dama an can kayan yakan anso su ne ga su 'yan kasuwar can, ya kawo garin Gusau ya raba ma 'yan kasuwa, abin da ya samu ya samu, kwana 5 a bashi kayan, ya kuma koma ya kai kayan a kawo, ya kai kuɗin a kawo mai ya anso su kayan. Wanda hakan yasa yanzu rayuwa ta yi kunci. Shagon nan inda yake kasuwanci a da, duk wanda ya gan shi zai ma iya mai kuka, domin wannan shago gabaki ɗaya yanzu a cikin shagon babu ko da ƙwara ashana a cikin wannan shagon.
Babu shi.
Babu ta. Ba abinci, 'ya'ya ne sun bar zuwa makaranta, rayuwa dai ta yi kunci, abin da zai ci ma ya zama ƙarfen kafa. Wanda hakan ya sa ganin cewa wannan bawan Allah, bawan Allah ne mai azama. Muka ga cewa akwai buƙatar al'ummar unguwar sun ka sanar da mu halin da yake ciki. Mun ka zo mun ka ga shagon halin da yake ciki. Wanda haka ya sa muka mai wannan bidiyo. Mun sani cewa da dama mukan aza bidiyon al'umma da suke cikin wani yanayi, ku taimake su. To don Allah al'umma a taimaki wannan bawan Allah ko ta hanyar yin ceto 'ya'ya nai da yanzu sun kama zuwa makaranta. Kasancewar da akwai jarin yin kasuwanci, da haka ba za ta kasance ba. Duk mai son taimaka ma wannan bawan Allah kai tsaye zai iya zuwa a nan Sabon Gari da ke cikin garin Gusau a 'Yan Rumfa, a wata unguwa da ake kira Gadan Malam Abashi ko kuma a Sarara. A nan wannan bawan Allah yake.
Sunan shi Surajo Salisu Adamu. Duk wanda ya faɗi sunan nan bawan Allah, kusan kowa ya san shi a wannan unguwa. Mu taimaka mashi koda da jarin da koda ko duk abin da muke da hali, mu taimaki wannan bawan Allah. Waya Allah ta wani zai koma ya cigaba da kasuwanci ne na provision ko kuma wata hanya ta kasuwanci da al'umma. Na san masu kallon wannan bidiyo akwai masu hanyoyi damar da su na kasuwanci. Duk da yana makaho, kusan komi na rayuwa yana iya yi.
Insha Allah.
Yana iya yi domin zuciya ta bata mutu ba. Iyaka hanya ce da za a yi kasuwancin zuwa babu. Sannan jarin da annan ne barayi sun sace. Duk mai sai taimakon na bawan Allah zai iya zuwa nan unguwa da na faɗa tun farko, ko kuma kira lambar waya kamar haka. Ita ce lambar waya ta yi 081 02 62 57 32. Haka zalika, wanda ke da halin wani abu da zai turo mashi domin ya samu ya ga ya dawo da kasuwanci ne, ko da naira guda ce bata yi kaɗan ba. Haka wanda zai turo 100,000, sai dai a ce Allah saka mai da alheri. Zai iya turo wannan bawan Allah tallafi kai tsaye ta asusun ajiyar shi ta banki mai suna Surajo Salisu Adamu, bankin First Bank, mai lambobi kamar haka: 30 91 31 79 44. Duk wanda ke son ya taimaka ma wannan bawan Allah zai iya tallafa mai ta waɗannan hanyoyi. Allah ba mu ikon tallafa ma wannan bawan Allah domin ceto rayuwarsa da ta iyali ne daga ƙangin rayuwar da Allah ya jarabce shi. Ga dai cikakken zantawar da muka yi da shiya a cikin wannan kangon shago nashi a wannan unguwa tasu da ke nan gangaren Asarara. Allah ba mu ikon taimaka mai.
Sunana Surajo Salisu.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 45.
A ga ka kamar kana da wata lalura ta musamman.
Na.
Lalurar mece ce gare ka?
Laluran makanta ce gare ni, bani gani.
Tun yaushe kake fama da wannan lalura?
Tun 1991, shekara 33 da na wuce.
Kenan tun kana ƙarami.
Tun ina matashi.
Yanzu ya ganin yake? Gani dushi-dushi a gani ko kuma ko kaɗan ba a gani?
Ba ni gani gaba ɗaya.
Tun a wancan lokacin?
Tun a wancan lokacin har kawo yanzu.
Wane yunƙuri an kai domin ganin cewa an samu lahiya?
To, gwargwado an yi iya wuyi. Mahaifana sun yi ta yin na gargajiya da na asibiti. Ƙarshe dai har asibitin Maraɗi an kai ni. Suka an auna ni, ƙarshe likitoci suka ce sai dai a yi haƙuri, gilas ɗin idanuna ya riga ya mutu.
Yanzu ko kaɗan ba a gani?
Ko kaɗan ba ni gani.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu, ya ake gwagwarmayar rayuwa?
To, alhamdulillah, na samu rayuwata a wannan halin. Na ci gaba karatu na Islamiyya. Da na ci gaba karatu na Islamiyya, mahaifana sun kai ni Maraɗi, na yi karatu na addini. Da ni karatu na addini, na dawo irin wajajen 2000 haka. To, daga lokacin sai ni yanke shawarar in fara sana'a.
Ba ka yi bara ba kenan?
Ban yi bara ba. Sai Allah ya taimake ni, sai aka ni fara sana'a ta provision. Na buɗe shago, na ci gaba da zama ina sana'a provision. To, alhamdulillahi, a cikin provision ɗin nan na yi aure kuma na hayayyafa, wanda mutane da dama wani ma bai yarda da bani gani. Dan in ka isko ni shago, duk abin da kake so zan iya tashi in ɗauko maka shi. Kuma ba abin da ban saida kayan provision, har firijin da kayan sanyi duk ina sayarwa. Gwargwado dai rayuwa, alhamdulillah.
Ya kaka bambance tsakanin abin da ya shafi kuɗi da kuma farashin kayan?
To, farashin kaya, tun da ni ka tafiya in sawo, bai da matsala. Na san yadda ni sawo kuma na san yadda zan sayar. Kuma kayana ni ka jera abuna. In ni jera ka zo Ko mai ido iyaka kenan. Sannan in ka zo sayan abu, duk inda na daurara da na miƙa hannu zan ɗauko abun in baka shi. Sanadiyar haka ma har ni samu ɓata gari wasu waɗanda in sun zo suna zuwa da niyyar su min sata. Na sha kama mutane da dama. In na juya na tafi ɗauko abu, to kunnuwana suna nan bayana, ina sauraron me zan ji wanda ban yarda da shi ba. Ina saurare, kunnuwana suna baya, ina sauraron in ji motsin da ban yarda da shi ba. To da na ji motsin da ban yarda da shi ba, ban dawowa. Abin da na je ɗauko ma shi zan ɗauko ma in juyo in dawo. To ina dawowa sai in riƙe ka. Ko da zan riƙe ka sai in tarar da ka ɗauki abuna. Sai in yi ihu jama'a su zo a riƙe ka, in anshi abuna mutane su kore ka. Na sha kama ɓarayi mata da maza ban san adadi ba. Amma cikin taimakon iyawa ta Allah ina da jama'a kusa garan. Irin haka nan bata cika faruwa ba sai in ina ni kaɗai. Wanda har na samu yaro yana taimaka min. Har na cimma ɗayan da ma suke zaunawa tare da ni mu zanki kasuwar.
Yanzu 'ya'yanka nawa?
‘Ya'yana takwas.
Yanzu haka?
Matata biyu. Kuma dukkaninsu masu gani ne.
Duk kuma 'ya'yanka kowa yana gani?
‘Ya'yana duk suna nan. Mata uku, namiji biyar.
Gashi kuma yanzu na isko shagon kusan kamar ya koma fanko. Me ya faru?
To, halin rayuwa ce ta yau da kullum.
Gashi yanzu mun ga shagon kamar, ko in ce gashi ya koma kamar fanko.
Na'am.
A can a baya jarin da ke cikin wannan shago zai kai kamar nawa?
To gaskiya gwalgwado ina da jari ya kai na miliyoyin kuɗi, wanda kusan gwalgwado zan iya sayo duk abin da nake buƙata na ɓangaren provision.
Kuma sauwa haka ba bashi ba?
Sauwa nake yi gaskiya.
To ya an ka
Sai bashi wanda bai taka kara karya ba, wanda in ka yi sayayya akan iya biyo ka ɗan abun da bai cika ba. Amma dai gwargwado zan je in sayo kaya in kawo kuma in zauna in ci gaba da saidawa.
To ya an kai shago ya koma haka?
Wannan ya faru sanadiyar sata da aka min. Na an isko ni gida an anshi kuɗi gare ni sama ga 500,000. Sannan akwai lokacin da aka ɓalle shagon aka ɗibi kaya. Mahaifina da ƙanina suka ji an ɓalle shagon, ko da suka yunƙuro an ɗaure gidan namu da gidajen maƙotanmu an ɗaure, aka kwashi kaya aka hita da su. Wanda da ba su asaho ba da gaba ɗaya za a kwashi kaya. To sanadiyar haka dai abubuwan suka ta ja baya, suka ta ja baya har ni tsinci kaina a wannan lokaci.
Bayan ka tsinci kanka a wannan lokaci, yanzu kusan shago ya zama kamar fanko haka.
Na'am.
Yanzu wani hali shagon yake ciki?
To shago dai yanzu sai dai a ce Allah ya kawo ɗauki, babu komi cikin shi.
A babu komi ko kuma ƙananan kayayyaki kawai akwai?
Komai babu. Ko ashana ban da ita cikin shagon.
Bayan da lokacin haka ta faru, wanda mutane sun ka tagayyara haka, wani yunƙuri kai na a ci gaba da yin rayuwa?
To na ci gaba da yunƙuri na in samu, domin ni mutum ne wanda na ƙyamaci bara, kuma ina da sha'awar kasuwa a rayuwata. Na tsani in ta yi in ce a taimaka min. Na fi son duk yadda zan yi in je in yi kasuwa, in mai da naira 1000 ta zama 1000 da naira 50, domin na yi sha'awa haka kuma na yi jin zan kare mutunci na da na iyalina. To na yi ta yunƙuri dai in ga cewa na ci gaba da sana'ata, al'amura dai sun buwaya.
To bayan da ka fuskanci wannan matsala, akwai wani yunƙuri kai na ka fara wani kasuwanci?
To na yi harkar smuggling.
Haka ba ka gani haka ya harkar smuggling?
Ƙwarai ko, in bar Gusau, in je Nijar in sayo kaya, in zo nan in ci gaba in bayar sari, sai sati ya yi in anshi kuɗi, in sake in je in sayo wasu. A nan Gusau ni ba baƙo ba ne ga harkar kasuwa. Duk wani ɗan kasuwa na ɓangaren Birnin Ruwa, abin da har ya yi bakin kasuwa, ko ƙarami ne ko babba, ya san ni. Hakan ce sauƙi na ya kai kaya.
Can kayan da kake ansuwa, akwai wasu da a gare ka can wanda aka ansu kayan gare su?
Eh, akwai wasu waɗanda wani ne da aka haɗa da shi yana bani kayan ina kawowa, in na sayar sai in bashi kuɗin shi kuma ya sake turo min wasu.
To ya an kai da ka samu wannan dama kuma ka tsaya a yi?
To, tsayawa wannan hulɗa ya ta'allaka daga mulkin Buhari da aka samu jarabawoyi na harkar kasuwa, sai zama smogal ɗin ya tsaya, ya zama babu abun da ka shigowa, kuma kasuwar ta gida da nake yi ita ma ta zo ta tsaya.
To daga lokacin kawai yanzu ya kaka rayuwa da kai da 'ya'yanka?
To, rayuwa dai babu daɗi tsakani da Allah. Ina cikin hali na matsatsi na abincin ma da za mu ci wallahi babu shi, sai dai wanda 'yan uwana waɗanda suka tausaya suka ɗauki wani abu suka bani in gyara gida. Amma ina iya kwana 2, 3 ban samu abin da na sarrafa su gidana na ci da ni da iyalina. Sannan makarantar yarana ta tsaya. Yanzu haka ina da yarinya a shekara 14 wadda ya kamata a ce ta kai sakandare aji 2, amma tun da ta gama firamare zaune take gida, ban da abin da zan kai ta makaranta. Kuma akwai yayanta shi ma wanda ya gama aji 3 na sakandare, yana buƙatar ya je gaba, kuma ban da abin da zan kai shi. Abinci dai wannan ma dai ba wani da shi wanda za mu ci.
A ya kaka ji a matsayinka wanda kana da lura ta musamman, ga kuma ƙila rayuwar da Allah ma ka kyamace bara, kuma ka ga cikin wannan yanayi, ya ka ji rayuwar kanka?
To, alhamdulillah, ni dai especially wallahi ban taɓa jin bacin rai don Allah ya jarabce ni da wannan lalura ba. Don abin da ya sa ban taɓa jin bacin rai ba, ina jin daɗin walwalar da nake yi ta kasuwa. Jama'a suna jin daɗi, ina hulɗa, ina burge su. Wanda so da yawa ni da ake dubona da wannan lalura, mai lafiya zai zo ya isko ni gida ya sallama ya ce in taimake shi, ganin rigar da aga waya na ta tashi. To wannan ni'ima da Allah ya min, sai ni ga to menene zan ji bakin ciki don Allah ya jarabce ni da wannan lalura? Kuma Allah ya azurta ni da 'ya'ya, ina da mata guda biyu duk masu gani. Duk sai ni ga wannan ni'ima ce wadda ya kamata in gode ma Allah. Bai kamata in ma Allah wani in ji wai ban ji daɗin haka da ya min ba, domin na san jarabawa ce. Kuma sai ya min hanya wadda zan ci abinci har in taimaki wani. Wallahi ranka ya daɗe, an yi lokacin da sai dai in taimaki wani da kuɗi ko da abinci. Kai, akwai wanda ya ce wallahi talauci na shi arzikin shi, ganin na hi ƙarhin lalura gidana. Kuma in dai hulɗa ce ta nema, ko ina ina iya tafiya in yi ta, ban da kasala. To amma halin rayuwa ga yadda na tsinci kaina na abin da zan ci ma ya buwaya.
A ganin cewa a kila wani zai ga wannan bidiyo da kai mun kai da kai, a kila kun taɓa hulɗa da shi ya, ko kuma ya ga kila cewa akwai wata hanya da zai iya bi na ya taimake ka, a kila ko ta hanyar wani kasuwanci da zai ɗora, kila in zai kawo Zamfara, a kila ku rinƙa yi da shi ya. Idan za a same ka, a ina za a same ka?
A Gusau, jihar Zamfara, a nan anguwar Yan Rumfa, Sabon Gari Yan Rumfa, gangaren Malam Abashi.
Gangaren Malam Abashi ko? To idan kuma kila ana so a same ka ta lambar waya, kana da lambar waya da za a kila kira ka?
Ina da lambar waya.
To karanto lambar wayar ka.
081 02 62 57 32.
Idan wani zai ga wanga bidiyo so ya samu ya turo maka wani tallafi wanda za ka yi wani kasuwanci da wannan tallafin, za mu so ka faɗi mana asusun ajiyar ka na banki wanda kila wannan da wanda zai iya taimaka mana da shi, ko da naira guda ce, ta yadda kila za ta taimake ka, kila ka ɗan samu wani abu ka sa shago ka ci gaba da kasuwanci. Menene account number ɗinka?
To, lamba asusun ajiyata shine 30 81 31 79 44.
Wani banki?
First Bank.
Me sunan da ke ɗauke da?
Surajo Salisu Adamu.
Surajo Salisu Adamu.
Na'am.
Wani kira za ki ga al'umma da duk wanda ya ga bidiyo ya taimake ka domin fitar da kai daga cikin halin da kake ciki?
To, al'umma Annabi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kira ga al'ummar duniya da al'ummar Najeriya da al'ummar ƙasa ta Zamfara, ga duk wanda ya ga wannan bidiyo nawa, ina roƙon shi don Allah da girman Allah ya taimaki rayuwata, ya taimaki rayuwar 'ya'yana, domin ni mutum ne wanda Allah ya jarabta da lalura ta rashin gani, kuma na tsani bara, na tsani in zo in ce a bani. Don haka ina roƙo ga 'yan uwana al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su taimake ni da abin da zan saving ɗin rayuwata da ta iyalina, domin in kare mutuncin kaina da mutuncin iyalina, albarkacin Ƙur'ani, don daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.